الله تعالى من شرور أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, masu kallonmu ta kafafen sada zumunta da kuma ‘yan uwa da muke tare da waɗanda sauti ke kai musu, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi na karatun littafin Ahalari, wanda muke mai shimfiɗa har yanzu. Muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa wa rayuwar mu albarka. A yau muna daren sha nawa ne? 19 ga watan Zulqa'ada, hijirar fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, 19 ko 20? 20 ga watan Zulqa'ada, hijirar fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya dace da 20 ga watan Junairu, 19 ko? 19 ga watan Junairu, hijirar miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2022. Yau ma insha Allah ta'ala kamar dai mako da ya gabata ne. Mako da ya gabata mun samu tangarɗa wajen karatu da muka gabatar, wanda mun yi karatu kusan awa 1 da minti 18. To a sai ababen kayayyakin ɗauka, kyamarorin, masu kyamarorin sun samu matsala, wanda kuwa ‘yan uwa da suke bibiyar mu ta kafafen sada zumunta kusan sun ninka adadin mu yawa a nan. Saboda haka kiraye-kiraye ya yawaita. Tun ma ina karatu, ɗalibai da suke bi waɗanda suke da ragwanci ba su son zuwa, wasu suna nan makwabta da masallaci, wai sai suka zo suna cewa, "Malam, ba yi karatu ba ne?" Na ce, "Me ya faru?" Shi ne suka ce ai ba su ga social media ba. To gani da karatu da muka yi ba samu an ɗauka ba, kuma ana sanya shi a kafafen sadar da zumunta irin su Twitter, Facebook, a WhatsApp da sauransu da YouTube. So insha Allah ta'ala za mu sake kamar muraja'a, kamar kuma ci gaba insha Allah. Amma karatu ba lallai ne ya zama to kamar yadda muka yi a wancan makon ba. Za mu yi shi a gurguje. Za mu farfaɗi wasu ababe ne, kaso biyu cikin uku abin da muka faɗe shi insha Allah ta'ala shi ne za mu sake faɗa, ba za mu maimaita dukkanin abin da muka faɗe shi ba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Mun yi bayani dangane da mazahib waɗanda suke mazahibu Da kuma mazahib waɗanda suke ba na Ahlus sunna wal jama'a ba. Daga cikin waɗannan mazhabobin akwai mazhaba Ja'fariya. Wannan mazhaba ce ta Shi'a wadda akan jingina wannan mazhabar zuwa ga Ja'far Sadiq bin Muhammad al-Baqir bin Ali bin Zain Abidin, wanda ake kiran shi Abu Abdullah, wanda ya rasu, wanda aka haife shi hijira na da shekara 80. Mun yi bayani mai tsawo tun a karatu na uku a kan wannan gaba ne. Sannan sai mazhaba ta bakwai, ita ce mazhaba Zaidiyya. Mazhaba Zaidiyya ita ce mazhabar da ake dangana ta zuwa ga Zaid bin Ali bin Zain al-Abidin bin al-Husayn, wanda shine Imamu Shi'a wanda ake cewa masani ne na Alkur'ani mai girma da kuma kira'o'i, ƙwararre ne dangane da abin da ya shafi fikihu, har ana ce da shi hadithul Qur'an saboda ƙwarewarsa kan abin da ya shafi fikihu. Ya rubuta littafi mai suna Al-Majmu' wanda Imamu San'ani ya yi mata sharha mai suna Rawdatu An-Nadir Sharh Majmu' Fiqh Kabir. Wannan littafi Imamu San'ani ya yi mata sharha, ya kuma yi bayanai filla-filla a kan a lokaci da yake bayyana wasu matsaloli na fikihu, daraja na shi Zaid bin Ali. A akida wannan malami, kamar yadda muka ce, a akidansa ya yarda da Abubakar sahabin Annabi ne, ya yarda da Umar sahabin Annabi ne, kuma ya yarda cewa su khalifai ne, amma bai yarda cewa Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu ya fi Sayyidina Aliyu daraja ba, kuma baya yarda a zagi Sayyidina Abubakar da Umar radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka ne mabiyansa da suka zo a baya sai suka yi watsi da karantarwarsa. Su waɗancan da suka yi watsi da karantarwarsa sai aka kira su Rawafida. Aka kira su Rawafida, su ne ‘yan Shi'a Isna Ashara Imamiyya ke. To waɗannan Rafidawa, duk inda ka ji aka ce ma Rafida, to ɗan Shi'a ne jalt, wanda yake wato kangararren ɗan Shi'a. Muna roƙon Allah ya sare mana zuriyar mu da almajiranmu. Daga cikin littattafai da ya fi shahara a wannan mazhaban akwai Baharu Zuhar Aljami li Mazhabi Ulama al-Amsar. Wannan littafi babban littafi ne wanda Imam Ahmad bin Murtada ya rubuta. Bambanci tsakanin wannan mazhaba da sauran mazhabobi na Ahlus Sunna wal Jama'a, su waɗannan mazhaba sun haramta yankan dukkan wani wanda ba musulmi ba, ko da ya ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan kuma ya saba wa aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a, ko mu ce ya saba wa mazhaba na Ahlus Sunna wal Jama'a. Jama'a, kuna fahimta? In aka yi yanka, ba ana ganin wanda ya yi yankan ba ne, ana ganin me aka yanka, sa'annar me aka faɗa yayin yanka. Ba ku fahimce ni ba ko? Ba a ganin waye yanka, ana ganin me aka yanka, me aka faɗa yayin yanka. Ko kun fahimta? Yawa, musulunci la yu'tabar bizabi, wato me yanka ba shi ba ne musulunci yake lura da shi. A'a, wanda ya yanka, me ya yanka, sannan kuma lokacin da zai yi yankan me ya faɗa. Wannan shine abin da musulunci ke lura da shi.
Ya yi yanka, sai ya yanka alade, amma ya yi bismillah, za mu ci? Kaga kenan me muka gani a nan? Abin da ya yanka musulunci ta duba. Kun lura da kyau? Idan mutum ya zo zai yanka kaza ko rago ko shanu ko akuya, sannan sai bai ambaci sunan Allah ba, ya ambaci sunan wani Allah subhanahu wa ta'ala, za a ci? Ba za a ci ba. A nan kuma mai musulunci ya duba? Abinda aka faɗa: wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi wa innahu lafisq. Kar ku ci duk abinda ba a ambaci sunan Allah ba kai. Sannan a wancan ɓangaren kuwa sai Qur'ani ya faɗa mana: hurrimat alaykumul maita wad-dam wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghayri llahi bihi wal munkhaniqatu wal, kaga a can kuma abin yanka aka duba. Yanzu mun fahimta ko? Yawwa. To shi musulunci ba ruwan shi da waye ya yanka, a kawai yana duba me aka yanka, me aka faɗa lokacin yanka. Allah ya sa mu fahimta. Mace ce ta yanka, wannan ba ruwanka. Kawai da ta yi yankan ta yi bismillah, eh, ta yi bismillah, sai ka karɓa ka ci. Halal malak, Allah ya halasta maka. Namiji ne ya yanka, shi ne ɗan uba ne ko shege ne, ba ruwanka. Ina fata mun gani, halal malak ka ci. Shi ne kawai bambancin da mazhaba ta Zaidiyya. Jama'a, ko mun fahimta? Wato matsalar fiqh tana da daɗi sosai, tana da daɗi ƙwarai. Ko da mutum da ba musulmi bai don yayi yanka, matuƙar lokaci da ya yanka ya ce bismillah, to shari'a ba za ta duba me waye ya yankan ba. Wallahi ko Papa Roma ne, in yi bismillah za mu ci. Kaga ne ƙarshe ko? To ko Papa Roma ne, in yi bismillah za a ci. Amma in ya ce "In Jesus name" sai yanka, to Jesus ba a yin yanka da sunansa. Shi ne wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, abinda aka daga wani sautin da ba sunan Allah ba. To wannan shi ne matsala ta farko da yake akwai bambanci tsakanin mazhabarsu da mazhaba ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Matsala ta biyu, adamu jawazil mashi ala khuffayn. Su ba su yarda akwai halasci kan shafa a kan hufi ba. Ba su yarda cewa ya halatta a yi shafa a kan hufi ba. To ko Qur'ani ya yi nuni zuwa ga shafa a kan hufi, kamar yadda hadisai da suka kusan haddut tawatur sun tabbatar da ana shafa a kan hufi. Jama'a, ko kun gane? Wato akasan ta fassarar ayar suka yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati, sai ce faghsilu wujuhakum. In kuka tasan masalla, ku wanke fusakunku. Shine farilla na farko. Wa aydiyakum ila al-marafiq, da hannayenku zuwa marafikan da gwiwowi. Wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawukanku. Wa arjulakum, kaga bi ru'usikum wa arjulakum akwai bambanci. Wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawukanku. Kaga ra'su a nan majrur ne lidukhuli harfi jarri alai. Ina fata mun gane. Bi ru'usi, kaga ru'usi ya zama ismun majrur. Dan haka wa da aka kawo wawun ɗin nan harfu adafi ne. Tunda aka ce bi ru'usikum, sai aka ce wa arjulakum. Kaga in a larabci ne, in ana nufin wannan kafafun, an yi linkin nashi ne zuwa ga wato wancan ru'us ɗin, to zai zame Wa arjulikum, amma sai aka karanta wa arjulakum ila al-ka'bayn. Kaga kenan ba ma'qufun ba ne alal majrur, wannan ma'qufun ne ala faghsilu wujuha. Kaga al-wujuha maf'ulun bihi mansub ne. Na tafi ko? Wato ka'idar abin da nake ƙoƙarin in haska a nan shi ne ita ayar fahimta zuwa abin da ya kawo matsala, har su suka fahimci cewa bi ru'usikum wa arjulakum, sai suka ɗauki cewa, suka ɗauki kira'an wa arjulikum cewa an yi ma'adufi ne ala bi ru'us, wato alal masi kenan. Sai suka fassara shi cewa wa arjulakum ilal ka'abaini, da ma'ana ku shafi kawo kafafuwar ku zuwa idanun sawu. Ko kun fahimta? Idan mutum ya wanke hannun shi, ya wanke fuska, na'am, ya yi shafan kai, daga shafan kai sai ina? Sai kafa. To shin kafa wankewa ake yi ko shafa ake yi? Idan ka ce wankewa ake yi, to ka ce ma'tufun ala faghsilu. Allah ya sa ku gane. Wato faghsilu wujuhakum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ku wanke fusakunku, idan kuka zo kafafuwa ma ku wanke ta har idanun sawu. Ku gane? So wannan matsala ce ke ta nahawu, kuma ba za ka gane Qur'ani ba sai da wannan ne. Ina fatar mun gane. Na ce kun gane, a fuskokin ku na ga alamar ba gane ba. To da wani yare zan yi yanzu? To Allah ya sa za ku fahimce ni. Akwai abin da ake ce da shi ataf a larabci. Ataf a larabci, idan muka zo wajen part of speech a turanci, akwai topic da ake ce part of speech a turanci ko? To a turanci akwai abin da ake ce conjunction. Conjunction shi word ne wanda yake linking tsakanin kalma da kalma ko suna da suna. Idan ka ce Zaidu and Musa, me ya haɗa Zaidu da Musa? And, and, A N D, and. Mun gane ko? Zaidu nor Musa, nor, N O R. Kaga shi ne yayi ya haɗa ne tsakanin Zaid da Musa. Ina fatan mun gane. Ina fatan mun gane ko? I saw him with. Kaga with kalma ne na ne wanda ya linking tsakanin kalmar da ka faɗa da abin da za ka faɗe shi a gaba. To yanzu mun fahimci me conjunction? To conjunction shine ataf. A ka'ida na larabci, idan aka ce in aka samu kalma a baya marfu'i, to in dai akafinsa aka yi, to dole ne kalmar da za a yi akafi a kansa shi ma ya zama marfu'i. In aka ce dakhala Zaidun, Zaidun wani wasali ne yake kan shi? Rufa, haka ne? Sai ka ce wa Aliyun, ba za ka ce wa Aliyin ba. Saboda me? Saboda ka linka Aliyu da Zaidu. To dole ne abun da yake kan Zaidu na hukunci ya zama shi ne akan Aliyu. Hukuman au takdira. Hukuman a hukunce, kamar yadda ya zo ɗin nan, lafzan au takdira, kamar yadda ya zo Aliyu ɗin nan, to kaga a hukunce a lafazin sa aka ya bayyana.
Amma akwai suna da yake da ciwo a ƙarshensa, abinda ake ce huruful illa, suna da ya kare da wawu, ko suna da ya kare da alifun, ko suna da ya kare da ya'u. To waɗannan sunaye su ba sa karɓan canjin wasali, ko kuma suna da ya shiga cikin Larabci amma asalinsa ba sunan Larabci ba, kamar Misra. Misra ba suna ne na Larabci ba, suna ne na ajamanci. Kun gane? Kamar Musa ba sunan Larabci ba ne, Isa ba sunan Larabci ba ne. Jama'a muna ganewa? To da Musa da Isa da Kafi da Misra, duka waɗannan sunayen ba za ka taɓa samun sun canza ba. Mun gane? Al'asma ghairu munsarifa ko kuma al'asma al-mu'tal lil akhar, sunaye waɗanda ba sa ɗaukan canji, su ne abinda ake ce da su al-mabni, sunaye da suke mabniyat. Akwai sunaye da suke mu'rab, suna mu'rab kamar Zaidu. Zaidu zai iya caccanzawa a kowane juyi ka juya Zaidu zai canza. Ka ce Zaidun, ja'a Zaidun, kaga Zaidun ya zo mai zama. Ra'aitu Zaidan, kaga Zaidan ya zama fata. Marartu bi Zaidin, sallamtu ala Zaidin, kaga ya ɗauki wasalin kisra. Ja'a Zaidani, marartu bi Zaidaini, katal sallamtu ala Zaidaini. Mun gane? Ja'a Zaiduna, ra'aitu Zaidai Zaidina, marartu bi Zaidaini bi Zaidina. Ya canza ko bai canza? Kaga Zaidu ne ya jujjuya ta kowane fuska. Wannan rana ce da shi suna da yake mu'ra. Wannan kaga makarantar mu ya koma makarantar Larabci yau. To yanzu kun fahimci wannan? To shi kalmar da aka yi linki aka haɗa shi akan marfu'i, wal ma'tufu ala al marfu'i marfu'u. Idan suna ne da yake marfu'i mai rufa, sai aka ɗaura shi akan, aka haɗa shi da suna mai rufa, wancan sunan shi ma zai zama yana da rufa. Idan kuma mansubi ne, to wancan sunan shi ma zai zame mansub. Idan kuma majruri ne, wancan sunan shi ma zai zame majrur. To don haka famsahu bi ru'usikum, ru'us kaga ya zama majrur. Me majrur? Suna ne wasalin kasa. Wasalin kasa yana shiga kan suna ne da wasu sabuwa kamar guda huɗu. Sababi na farko shine shigan harafin jarra. Harafin jarra kuwa su ne guda tara: min da inda, ala da al da fi da rubba da babu da kafun da lamu. Mun gane? Min wa in wa ala wa fi wa rubba wal babu wal kafu wal la, ba guda tara ba kenan? Sai kuma huruful qasam guda uku, akwai alwawu wal ba'u wat ta. Waɗannan harufa 12 idan suka shiga kan suna, to za su rikidar da suna daga wasali da yake ɗauke da shi zuwa wasalin kasa. In ka ce ra'asun, wani wasali yake da shi? Rufa. Haka ne, marfu'un ne. To amma in ka ce bi, babun yana cikin huruful jar. In ka ce bi ra'asin, ba za ka ce bi ra'asun ba. Kaga ra'as ya zama to ne majrur bi harfi jarri. Allah ya sa ku gane. To yanzu da aka ce famsahu bi ru'usikum, me ya kawo wa ru'us inna ru'us kun san jam'u ra'asi ne. Ra'as kai guda ɗaya, ru'us jam'i. Famsahu bi ru'usikum, me yasa aka ce bi ru'usi ba ce bi ru'usukum ba? Saboda harfu jarri. Jamil, yanzu kan mun fara fahimta ko? To sai kuma ku duba dama abin da ya kawo wannan bayani, famsahu bi ru'usi, kun ga yana da kisra, sai aka ce wa ga harfu afa.
Conjunction. To tunda wannan ra'as yana da kisra, me ya kamata suna da yake gaban zai ɗauka idan muka haɗa shi? Kisra, jamil. To yanzu sai aka ce wa arjula, me ya ɗauka? Fataha, ba kisra ba. Wa arjulakum ilal ka'bayn. To sai ya nuna cewa a sai wannan adafi da aka yi ba kan ra'asu aka yi ba, tunda bai ɗauki kisra ba. A kan me ya ɗauka? Ya ɗauki fataha ne. To sai mu koma farkon ayan mu dubi wani sunan ne wanda ya zo da fataha. Sai mu koma daga farko, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu, kaga fi'lun wa fa'il, faghsilu wujuha, kaga wujuha maf'ulun bihi mansub, ya zama to shine mai fataha. Yanzu kun gane? To sai mu ce a sai ba ma'rufun ba ne ala ra'asi, ma'rufun ne ala ne ala wujuha, akan wujuha can baya. To tun da ne ma'rufun ne ala wujuha, kenan faghsilu, ku wanke, wujuhakum wa arjulakum. Allah ya sa ku gane. Wallahi ko ba ku gane ba, Allah zai ba da. Kun fahimta da kyau? Ai wannan ina ji ko a nosin ne. Yanzu kun gane abin da nace dalla dalla? To wannan da aka ce wa arjulakum, wanda shine qira'atul jumhur, qira'a na jumhurin malamai, wa arjulakum da aka ce ni, to wannan dalilin su ko sai suka yi amfani da wancan kira'a da aka ce wa arjulikum. Mun gane ko? Sai suka ce wa arjulikum, kaga zai zama ma'adufun kenan ala ra'asi, sai zama famsahu bi ru'usikum wa arjulikum, sai zama kafa ma shafa za a yi. To mu ko a ka'ida shine ba mu fassara alqur'ani sai da alqur'ani, ko kuwa alqur'ani da abin da ya tabbata daga taskar gidan annabta. Abin da ya tabbata daga taskar gidan annabta ko ya kasance aikin annabi karara. Idan tunda annabi ne Allah ya saukar masa da wannan aya din, to yaya annabi ya yi alwala? Sai mu koma zuwa ga hadisan aikinsa, su ne al-ahadisul fi'liyya, hadisansa na aiki. Sai mu duba abin da ake ce a sunanul fi'liyya, sunnoni da annabi ya yi a aikace wajen alwala. Shin wanki kafa yake ko shafar kafa yake? Sai aka samu annabi yana yi guda biyu, yana wanke kafa, yana kuma shafar kafa. Amma yaushe yake wanke kafa? Yana wanke kafa a yayin da kafarsa ba ta da hufi, yana kuma shafar kafa a yayin da kafarsa take da hufi. Sai mu ce to dukkan kira'o'in za mu yi aiki da su, saboda sun tabbata ai annabi ya yi aiki da su. Amma mu fa ba za mu yi aiki bisa son ra'ayinmu ba, za mu yi yadda annabi ya yi. To yaya annabi ya yi? Shine idan ya zo kafarsa ba hufi, wankewa zai yi kacokan ɗin kafa. Sai kaga wannan kira'a wa arjulakum ilal ka'abaini, sai zama wa aghsilu arjulakum ilal ka'abaini. Kun fahimta? Idan aka zo kuma za mu yi aiki da kira'ar bi ru'usikum wa arjulikum, sai mu ce to wa arjulikum ilal ka'abaini, arjuli za mu ce ma'qufun ala ra'si hina lubisa al-khuf, lokaci da aka sa hufi, to wa arjulikum ilal ka'baini, sai mu yi shafa akan hufi. Saboda me? Saboda mun samu hadisai da annabi ya shafa akan hufi. Allah ya sa ku gane. Kun fahimta ne? To wannan mazhaba din kaga kenan ba su fahimta irin wannan fahimta da mu kai ba. Shi yasa su sai suka haramta shafa akan hufi, suka halasta Shafa akan kafa. Kaga fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. Ko mun gane? Saboda haka ba yadda za a yi ka fassara Alqur'ani ba da gudunmuwar hadisan manzon Allah da kuma ayyukan sahabbai ba. Mas'ala ta huɗu shine wato kabarori biyar suke yi a sallar gawa. Kabarori biyar suke yi a sallar gawa. In aka zo sallar gawa za a yi kabbara biyar. To bambancin mu da su a nan shine mu mun yarda akwai kabbarori biyar din, akwai shida, akwai bakwai. Mun gane? Amma a farkon musulunci akwai, dan Annabi ya yi kabbara har tara. Lokaci da Hamza bin Abdul Muttalib ya rasu, kabbara tara Annabi ya yi. Da idan darajar ka kai babba ne, shahidi ne, sai a maka kabbarori dewa. Amma tun daga lokaci da Allah ya karɓi ran Najashi, Annabi ya fita yi sallah, har Allah ya karɓi Annabi, Annabi bai sake karawa akan raka'o'i, akan kabbarori guda huɗu ba. Sahabbansa duka, khulafa'ur rashidina, Abubakar, Umar, Usman da Ali, dukkaninsu su ma suka tabbata akan kabbarori huɗu suke yi har su ma suka bar duniya. To sai mu ce mu al'akhdhu bima tarakna alayhi rasulullah, za mu yi riko da abin da annabi mu ya bar mu akai. Menene Annabi ya bar mu akai? Shine kabbarori huɗu. Jama'a, ko kun gane? Na muna fahimta da kyau? Yawa. Ta iya yiwuwa ka karanta Bulugul Maram min Adillatil Ahkam da sauran littattafai irin su Nailul Awtar, da an ce akwai kabbarori, ko ka je mutawwala cikin su kutubu sitta, kaga an ce ma babin kabbarori biyar ko makamancin haka, ce a ga sunna nan. Karatu ba haka take ba. Shi yasa idan kai wa karatu kuse, wallahi kusa kuren ka sai su fi alkhairan ka yawa. Jama'a, muna ganewa? Allah ya samu dace. To waɗannan matsaloli guda biyar su ne za mu, guda huɗu su ne za mu tattauna, su ne kawai za mu ɗan tattauna bambancin tsakanin mazhaba ta Zaidiyya da kuma mazhaba ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Jama'a, mun gane wannan? To mazhaban nan ta yaɗu ne a ƙasar Yaman, kuma ita ce mafi kusaci da mazhabobi na Ahlus Sunna wal Jama'a a cikin dukkanin mazhaba ta Shi'a. Su suka fi kusa da Ahlus Sunna don ba sa zagi, ba sa kuma suka akan abin da Ahlus Sunna suke yi. Sai dai akwai inda ake da bambancin fahimta. Usul mazhab nasu Alqur'ani mai girma, kamar yadda dukkan wani mazhaba yake, sai hadisi, hadisai, sai kuma ijtihadi. Akwai ijtihadi, malamin su zai yi ijtihadi, wannan sun yarda da ijtihad. Akwai kiyasi, akwai istihsan, akwai masalihul mursala, akwai istishab. Waɗannan ababe guda bakwai su ne usulul mazhab nasu. To amma idan muka kalli Zaidiyya da shi Zaid bin Ali, za mu ga cewa akwai bambanci tsakanin abin da su Zaidiyawa suke yi da kuma shi abin da Zaid bin Ali ya karanta. Ba su bi shi ba akan mazhabarsa ta fikihu, ba su bi shi ba akan mazhabarsa ta fikihu. Sun saba wa mazhabarsa ta fikihu, sai suka ɗauki a hadisai, ba sa yin aiki da abin da wato ya tabbata na hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai abin da ya zo na Ahlul Bait kawai. Mazhaba ta bakwai, ta takwas, wadda ita ce ta ƙarshe wadda muka yi magana a kanta, mazhaba Ibadiyya. Mazhaba Ibadiyya, ko ka san mecece mazhaba Ibadiyya, me ma ake ce da ibadiyya tukuna? Ibadiyya mazhaba ce wadda wani tabi'i mai suna Abu Sha'ta, Abu Sha'ta, shin alif lam shin ain sai ta sai mat sai hamza, Sha'ta, Abu Sha'ta attabi'i. Mutumin wannan mutum tabi'i ne, sunan shi Jabir bin Zaid. Jabir dan Zaid an haife shi a shekara da aka haifi Imam Malik bin Anas, shine shekara ta nawa aka haifi Maliku, Imam Malik bin Anas? 93. Barakallahu fikum, zadakumullahu imanan wa ilman wa yaqinan wa tawfiqan. Saboda haka an haife shi ne a shekara da aka haifi Imam Malik. Kaga yana daga cikin sarekun Malik kenan. Amma ana danganta wannan mazhaba din zuwa ga Abdullahi bin Ibad. Abdullahi bin Ibad shi mutumin Tamimi ne, kabilar Tamimawa. Ya kasance tabi'i ne, yana aiki matuka da duk abin da ya zo daga littafin Allah Alkur'ani da kuma sunonin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya koyi karatu a wajen babban sahabi, Ahlul Baiti Rasulillah, Abdullahi dan Abbas, habrul umma. Ya koyi karatu a wajen Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda. To menene mazhabar ta gino a kai? Abinda ake ce usulu mazhab. Usulu mazhabul ibadi shine akwai Alqur'ani mai girma kamar sauran mazhabobin duka, akwai sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, akwai ijma'i qat'i da ijma'i wato as-sukuti, wato ijma'ul qat'i da ijma' wadda take ghairu iya. Akwai kiyas, sun yarda da kiyasi, saɓanin mazhaba Ja'fariyya. Ja'fariyya ba su yarda da kiyasi ba domin su madarar 'yan Shi'a ne. Ina fatan gani, kamar yadda in ka dubi yau kamar Fatimiyun ba su yarda da kiyasi ba, kamar Qurabiyun ba su yarda da kiyasi ba, kamar Imamiyya ba su yarda da kiyasi ba. Duka waɗannan mazhabobi ne na Shi'a. Ko mun gane? To waɗannan ba su yarda da kiyasi ba. To muna faɗar cewa ga mazhaba kaza ta yarda da kiyasi saboda mu ga kusancinsu da fahimta na Ahlus Sunna wal Jama'a. Wal istinbat, sun yarda da istinbati. Na yi bayani akan istinbati a mako da ya gabata. Istinbati shine soso hukunci a cikin aya. Mun gane ko? Soso ka kamfato hukunci a cikin aya wanda yake ba zahiri ba, shi ake ce istinbat. Akwai masalihul mursala, akwai istishab, akwai aqwalus sahaba ko qaulus sahabi. Maganar sahabi hujja ne a wajensu. Don haka waɗannan ababe guda takwas a kai ne mazhabarsu ta ginu. To ra'ayin ibadiyya, ra'ayi na ibadiyya, mazhaba na ibadiyya ne, to akan menene suka ginu, menene fahimtar su? Suna fahimtar duk ilhama baya zamewa hujja. Duk abin da aka ce ilhama ne, matuƙar ba ta hanyar wahayi ba, to baya zamewa.
Hujja. A wasu mazhabobin na Shi'a kuwa ilhama hujja ce, har ma malaman Shi'a idan aka musu ilhama akan ajiye aiki da wahayi zuwa aiki da ilhama da aka yi musu. Kaga waɗancan sun akasanta. Menene ilhama? Ilhama shine abin da aka cusawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ya gamsu da wannan abu a cikin zuciyarsa, amma ba ta hanyar wahayi ba. Jama'a mun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana iya kwanciya a nuna masa a mafarki ka yi kaza, ka yi kaza, to ya san umarni ne Allah ya bashi. Sai ya tashi ce Allah ya umarce ni ku yi kaza, ku yi kaza. Sai ya kawo da lafuza daga bakinsa, da lafuza daga gare shi, daga bakin shi ma mai sarki. Mun gane? To wannan su ake kira su ahadisul qudusiyya. Al ahadisul qudusi. Allah ya sa kun fahimta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisul qudusi sai ya ce, ko sahabi kaji ya ce fi ma yarwihi an rabbihi azza wa jalla, abin da Annabi ya rawaito daga ubangijinsa mai girma da buwaya, amma ba ta wahayi ba ne. Shi yasa ba a yin sallah da shi. Ahlus sunna wal jama'a su sun yarda cewa a hadisul qudusi maganar Allah ne, amma la yuta'abbadu bihi bi tilawatihi, ba a bautar Allah da karanta shi, kamar yadda idan ka karanta Qur'ani kana samun lada. Yanzu in ka karanta Qur'ani harafi ɗaya kana da lada 10, amma hadisul qudusi babu wannan, duk da shi maganar Allah ne. Mun gani? Ba a sallah da shi. To wannan shi ake ce da shi ilhama. Fil ahkam, wato baya zamantowa hujja a cikin wato hukunce-hukunce ahkam shar'iyya ala ghairi mulki, a ga wanda shi ba a yi masa wannan ilhama ba. To waɗannan mutane din a ra'ayinsu na biyu, kamar khawarijawa, ba sa kiransu da khawarij, suna kiransu jama'atul muslimina wa ahlul istiqama, jama'atul muslimina wa ahlul istiqama. Jama'a muna ganewa? To canzawa yan bid'a suna da aka san su da shi, to su ibadiyya saboda saukinsu ya kai ga su ko dai sananin yan bid'a ba sa kiransu da sunansu, sai su ba su suna irin wanda zai sa a gansu cewa su ma musulmai ne. To kaga wannan kamar taimakon barna ne. Shi ne za ka ji ko a Najeriya waɗannan ɓangarora na 'yan khawarijawa sun gyara wa kansu suna ko jama'atu ahli sunnati lid-da'wati wal irshad ko. وقد خالفوا بقية المذاهب في بعض المسائل, sun saba wa sauran mazhabobi a sashin matsaloli, sannan sun wafaka wa imamiyya a sashin wasu matsaloli wanda ba sai mun ambace su ba. Wannan dai su ne ibadiyya. A taƙaice mun fahimci ibadiyya da summary za mu ce ibadiyya mazhaba ce da aka kirkiro aka jingina shi zuwa ga wani tabi'i da shi ma bai san cewa an jingina masa wannan mazhabar. Shine Abdullahi bin Ibad. Abdullahi bin Ibad tabi'i ne. Waye ya kirkiro wannan mazhabar? Wani daga cikin almajirai Shine Abu Sha'ta. Abu Sha'ta a gujar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda shi sahabin Annabi ne. Kaga kenan Abdullahi bin Ibad ba zai kirkiri wannan mummunar mazhaba din ba a bisa saninsa, shi da ya yi karatu a gwajar wanda ya karatu gwajar manzon Allah. To anan kuma za mu gane haɗarin malami ya yi sake almajiransa suna ba da fatawa da sunan shi. Kun gane ko? Allah ji kan Albani. Baka isa ka faɗa ya ce ba, dan ba zai ma faɗan ba, sai abinda Allah ko manzon Allah ya ce kafin ya faɗa. Kaga baka isa ka ce ya ce ba. Kuma idan ya ji labarin ka ce ya ce, sai ya nemi hujjar ina ya ce ɗin, ka hakaito cewar ya ce ɗin. Don duk abun da Albani ya faɗa akwai kaset a ajiye ko rubutaccen littafin a ajiye. Shi yasa har yau sai dai ka ce wa Albani Allah ya isa, amma baka isa ka zage shi ba, in dai a ilmance ne. Allah kuwa, kuma kaga dai ba tabi'i bane, ba sahabi bane, amma zunzurutun tunda ya karanci Najeriya, ya san sharrin Najeriya, duk abun da zai faɗe ta to akwai kaset. Kaset ɗin kuma ɗaya akwai a makarantarsa a ajiye a cikin safe na makaranta, ɗaya akwai, ɗaya kuwa a ajiye a cikin safe nashi a gida, sanar ɗaya kuma tana intanet. Mun fahimta? Allah yawaita mana irin malaman nan. To a gurguje, gaba ta hudu, wadda ita ce gaba ta ƙarshe ko gaba ta dab da ta ƙarshe. Kun ga karatun da ya kusan mun maimaita karatu da muka yi mako da ya gabata, ko da yake akwai karin sabbin kalmomi, lafuza ne kawai aka canza. To akwai almazahibul mundasira. Mun ce gaba na farko daga cikin karatun ta'ariful mazhab, menene mazhaba? Gaba ta biyu, ashharul mazahibul fiqhiyya al-islamiyya. Gaba ta uku, almazahib ghairu muntashira, ghairu mushtahira afwan, kal ula, mazhabobin da basu shahara ba kamar na farko. Sai kuma gaba ta huɗu, wadda ita ce kusa da ƙarshe, almazahibul mundasira ghairu mushtahira, mazhabobi da sun an kafa su a duniya amma sun zo sun gutsire, yanzu babu burbushinsu kwata-kwata, babu makarantun yanzu a duniya, amma tabbas an yi su saboda tarihi ta naɗo labarin cewa an taɓa yin mazhaba mai suna kaza a guri kaza a lokaci kaza, amma yanzu babu mabiyar waɗannan mazhaba ɗin. Ita ce almazahibul mundafira. Jama'a muna ganewa? Waɗannan mazhabobin sun gutsutsire, sun kare a bayan kasa saboda rashin samun almajirai masu ƙoƙari gwajar yaɗa waɗannan mazhabobin. Almajiran maluman ba su yi riko da waɗannan mazhabar ba, koko sun yi riko da shi, almajiran almajiransu su ko ba su karɓi wannan mazhabar ba, saboda haka sai ta kare akan malumansu kawai. Waɗannan mazhabobin suna nan da yawa. Daga cikinsu akwai mazhaba sawariya, mazhaba uyainiya afwan. Akwai mazhaba uyainiya, wadda mazhaba ce aka kirkire ta a garin Makka, wadda babban malami Sufyan bin Uyaina ya kirkiri wannan mazhaba ɗin. Sufyan bin Uyaina babban malami ne, don Imamu Shafi'i ma ya yi karatu a gaban shi. Jama'a mun gane? To ana kiranta mazhaba uyainiya, ko kuma ka ce mazhabu Sufyanu bin Uyaina. Shikenan, a ina aka yi ta? A Makka. In kana so ka gane tarihin yaushe, Ka samu tarihin yaushe Sufyan bin Uyayna aka haife shi, yaushe ya rasu. Within waɗannan lokacin, a lokacin ne mazhabarsa ta yaɗu. Me muka ce mazhaba dama? Fahimta na malami wadda aka yi riko da wannan fahimtar shine ake nufin mazhab. Na biyu, akwai mazhaba albasriya. Mazhaba ta Basriya ita ce mazhaba ta Alhassan bin Abil Hassan Albasari. Ita kuwa ta faru ne a ƙasar Busra. Ƙasar Busra yanki ne na Iraq. Sai kuma mazhaba ta 11, in ka ɗauka takwas ita ce mazhaba Ibadiyya ko? Mazhaba Ibadiyya ita ce ta takwas. Mazhaba ta tara ita ce mazhaba Uyainiya. Mazhaba ta 10 ita ce mazhaba Basriya, mazhaba ta Sufi Abul Al-Hasan bin Abil Hasan Al-Basri. Sai mazhaba ta 11 ita ce mazhaba Sauriya. Sauriya ita ce mazhaba ta Sufyanu Sawari. Sufyanu Sawari babban tabi'i ne, shi ma a ƙasar Kufa aka yi wannan mazhaba ɗin. Ko mun gane? Sai mazhaba ta 12, mazhaba Auza'iyya, mazhabar Imamul Auza'i. Wannan mazhaba tana daga cikin mazahibu saba'a da ake cewa. Ina fatar mun gane. In an ce fuqaha'us saba'a na garin Madina, fuqaha'us saba'a za ka samu akwai Imamul Auza'i a ciki. To mazhaba Auza'iyya a biladu Sham, yankin Siriya, a nan ne aka yi wato waɗannan mazhabobi ɗin, mazhaba ta Auza'i, Imamul Auza'i. Sai mazhaba Laisiya. Mazhaba Laisiya ita ce mazhaba na Allais bin Sa'ad. Allais bin Sa'ad muna karanta shi a cikin isnadai na kutubu sita ko? To Allais bin Sa'ad malami ne daga cikin malaman ƙasar Masar, Egypt kenan a yau. To a ƙasar Misra ya yi bezin, wato ya kafa mazhabarsa. Sanar sai mazhaba Rahawiya. Mazhaba Rahawiya ita ce mazhaba ta Ishaq bin Rahawayh. Mazhaba ta Ishaq bin Rahawayh. Wannan mazhaba ɗin a Naisabur, garin su Imamu Muslim kenan, a Naisaburi ko? To garin Naisabur a can ne inda aka kafa wannan mazhaba ɗin. Kar ku manta, Ishaq Rahawayh yana daga cikin malamai na mazhaban Malikiya kuwa. Za mu ringa jin sunan shi, Ibnu Rahawayh da sauransu za mu ringa ji idan muna karatu, in Allah ya ba mu aron kwanaki a nan gaba. Sai kuma mazhaba Abu Saur. Mazhaba Abu Saur, wannan mazhaba a Baghdad aka yi ta, Bagadaza, nan yankin Falastinu kenan. Ina fatar mun gane. Baghdad, a Baghdad kasa na Imamu Ahmad bin Hanbal, a wannan yankin ne Abu Thawr, Abu Thawr, ba Sauriya ba, Abu Thawr. To wannan mazhaba ɗin shi ita ma ta yaɗu a wannan, ita ce mazhaba ta 15. To sai mazhaba ta ƙarshe, mazhaba Tabaraniya. Mazhaba Tabaraniya, Tabaran sunar gari ne. A Ibnu Jarir at-Tabari mai littafin Jami'ul Bayan, babban malamin tafsiri, in fact shi ne farkon malami da ya rubuta tafsiri a duniya. To almajiransa, fahimta ta fatawowinsa shi ake ce mazhaba Tabaraniya. Ita ma a garin Bagadaza, Baghdad aka yi su. Waɗannan su ne abin da suka saukaka a gare mu a wannan zama insha Allahu ta'ala. Mun maimaita karatu na mako da ya gabata. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, ababe guda biyu ne rak za mu yi. Za mu yi bayani dangane da shi Malam Abdurrahmanul Akhdari waye shi, saboda ka san mutum ka san kayan shi. Jama'a muna ganewa? Yawwa. Yau idan aka zo ana tambayan Darul Hadith na Mubi, za a ce to menene mazhabarsu? Mazhabar mu Alkur'ani da hadisi ala manhaj salafus salih, ba shine mazhabar mu ba? To wannan shine title ɗinmu. Kamar haka idan misali za ka karanta littafin malami, to wannan malami ɗin ka san shi tukunna kan ka san littafin shi, zai baka dama gujar ka gane me kake karantawa. Shine ka san mutum kan ka san kayan shi. Jama'a muna ganewa? Allah ta'ala ya mana albarka cikin abin da muka karanta. Abu na biyu da za mu karanta a mako da zai zo idan Allah ya ba mu aro rayuwa, za mu yi bayani shin littafin Ahalari me yake karantarwa. Wani zai ce wai tufka da warwara ko? A'a, ba tufka ba warwara, tufka ne zalla. Mun gane ba? Dan a ka'ida shine in kana so ka karantar da mutane littafi, to ka gaya musu content da littafin ya yi containing, faharisa kenan, abinda littafin ya yi muhtawal kitab, ka gaya musu abinda littafin ya tattara, ka yi summarizing na littafin, sai ka gaya wa mutane. To wani saboda wannan abin da ka faɗa, to zai bukaci ya ji wannan mas'ala. To dama ina so in ji mas'ala kaza, ina so in ji mas'ala kaza, ina so in ji mas'ala kaza. Ina fatar mun gane. Kaga lokaci da za mu zo bayani, wala Allah za mu ce a cikin littafin babu bayanin aure, ba bayanin saki, ba bayanin idda, ba bayanin zihari da ila'i da sauransu, ba bayanin kasuwanci, ba bayanin zakka, ba bayanin haji, ba bayanin azumi a cikin littafi. Kaga watakila wani yana jin Ahalari, Ahalari ya ɗauka duka akwai bayanin zakka, hajji da sauransu a cikin littafin Ahalari. A'a, babu ko guda a ciki. Abunda littafin Ahalari ya kunsa, tsarki da alwala da kuma shimfiɗi akan mai imani, shine kawai. Abu uku kenan. To waɗannan ababen su ne abinda littafin Ahalari ya kunsa. Kun ga mun faɗe su a cikin kalmomi biyu. So kaga wata rana in ka ji wani ya ce ai a cikin littafin Ahalari an yi magana akan saki uku, sai ka yi mai ka yi masa kabbara na janaza. Jama'a mun gane ko? To wannan shine hikiman somari na littafi. To muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu mako mai zuwa. Abinda muka karanta a wannan mako muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mishi albarka. Kusakurenmu ya Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka. Allah Tabaraka wa ta'ala ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa a rayuwarmu na gaba. Allah Tabaraka wa ta'ala ka tausaya mana, ka ji kanmu, ka yi mana rahama, ka gafarta wa iyayenmu da malumanmu. Allah muna roƙonka ka sanya albarka wa zuriyarmu da ɗalibanmu. Allah muna roƙonka ka sa mu kasance sababin yaɗuwar addini, kar mu zame sababi na ruguje wannan addinin naka mai girma. Allah duk alkhairai da kake bawa ɗalibai da suka zauna don su karanta littafinka su fahimci addininka, ya Allah ka bamu. Duk sharri da kake kare ɗalibai daga gare shi, ya Allah muna roƙonka ka kare mu duniyarmu da kabari da gobe alkiyama. Ya Allah muna roƙonka, muna roƙa wa iyayenmu da 'yan uwanmu duk alkhairai da Qur'ani ya ambata, Allah ka bamu. Duk kuma sharri da Qur'ani ya yi magana a kai, Allah ka sare mu. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. A kafin addu'a na mance, amma a ranar tafsiri akwai wani masallaci a nan Kwaccam Da aka danka mana. Muna da masallaci kenan, Darul Hadis na biyu, insha Allah. Duk abin da kuka ga ake yi a nan, insha Allah za a same shi a can. Takardan da kuka ga aka bani ranar na ce ba zan karanta ba. To da na je na kara bita na ce to ma me yasa ma ban faɗa ba tun ranar, tunda na san adadin ya fi yawa. To amma kun san matsalar? Masallaci ne da aka karɓa hannun 'yan Shi'a kuma aka danka ta hannun Ahlus Sunna. To muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu shuka alkhairai a gudan. Allah, duk wani sharri da zai zo baya muna roƙonka ya Allah ka sare mu, ka sare musulunci. Allah ka sa wancan wajen da ya zo karkashinmu ya zame markazi na sunna babba a wancan yanki da kuma sauran yankin garin nan baki ɗaya. Allah muna roƙonka da sunanka kyawawa da sifofinka maɗaukaka. Allah ka sanya albarka a wancan masallaci ɗin da ma wannan masallaci da muke da sauran masallatai baki ɗaya. Wallahu ta'ala alam bisawab. Kar ku manta, har yanzu muna da fili da aka bawa Majalisu Ta'awun. Ina faɗan haka ne saboda ɗalibai ku sani muna da ababe da yake mallaka ne, ba mallakar Hamza ba. Ina fatar kun gane. Yawa, mallaka ne na musulunci. Guri ne da aka bamu don mu gina senta babba na karatu, 170 by 150 ko? Yawa, kaga guri ne babba. Za mu yi juma'a a gwajen, za mu yi kuma markazi babba a gwajen. Ina fatar mun gane. To saboda haka kar ku ga wata rana mu ce Darul Hadis din za mu kaura a nan, ku ce a'a, za mu koma can hanyar Gabahi. A kan hanya ne a titi kuma aka ba da fili shimfiɗaɗɗe, kuma mace ce ta bayar. Har yanzu kuma ba mu samu namijin da zai kekeshe ƙasa ya ce mata ba su isa ba. Abu biyu za a yi: mu samu wanda zai gina mana gurin. Kun ga dai gurin ya kai shekara 1 ko 2 yanzu ko? Mu samu wanda zai gina mana gurin, a gina mana gurin, a samu secretariat babba inda za mu iya ko da gidan marayu ne, don target nawa kenan. Idan hakan ya gagara, a samu gidan talabijin ko gidan rediyo. Idan hakan ya gagara, a samu ƙaramin asibiti da za a yi komai a gwajen. Waɗannan ababe guda uku, ko na mutu wallahi ku gane amana ne a kanku. Kun dai sani bani da kuɗi, haka ne, amma ina da target. Target nawa shine, ku dubi wannan masallaci, target namu shine muna da masallaci, muna da bene hawan nan na sama. Tun babu wannan, tun masallacin nan ba a rusa ba, muke da wannan plan ɗin. Shekara 10 baya mun sa kafin nan wannan shekarun za mu karantar da kutubu sitta, za mu fara karantar da kutubu sitta. Allah ya karɓa, gashi yanzu muna karantar da Sunan Abi Dawud, Muslim, Sahihul Bukhari. Kwanan nan kuma watakila za a sa Nasa'i ko Tirmizi. Kenar kaga Allah ya karɓi abinda ake yi. Ina fatar mun gane. So target nawa na gaba, ba ina faɗa ba ne saboda ya zamanto wannan, watakila za a samu ɗalibi da zai sa ya ware wani ɓangarensa na dare, ko wani daga cikin iyayenmu ko daga cikin salihan bayi a taya mu addu'a a kai. Wallahi ko da taimakon wani ko ba taimakon wani, mun sani in Allah ya so wannan za su yi. Don wannan ma ba da taimakon kowa ba ne, da taimakon Allah ne, kuma gashi an yi. So target ɗin na gaba shine muna tsammanin in Allah ya ba mu aron rayuwa nan da shekara 10 masu zuwa, to zai zame idan kuka ganni bana zuwa aiki, To kawai zan zamanto na yi basing ne a masallacin nan. Duk wanda zai yi karatu, to za a yi buɗe karatu ne a nan. Zai zama babu time da ba karatu kenan. Ina fatar mun gane. To kusan yanzu rabi da rabi haka ne. In aka farka da asuba akwai karatu a gida. In aka kai, in muka ƙarfe 8 zuwa sha ƙarfe 1 da wani abu muna makaranta, ana ba wa yara masu uniform karatu. Ana tasowa daga gwajen minti 18 ne tazara zuwa minti 20, ana da karatun mata daga ƙarfe 1:30 zuwa ƙarfe 3:30. Daga lokacin kuma za a ɗan huta zuwa ƙarfe 4. Akwai wasu ɗalibai da suke zuwa daga bayan gari waɗanda ba za su iya zuwa kullum ba, ba za su iya kuma zuwa karatun halka ba, kuma su ma ɗalibai ne da suke karantar da wasu ɗaliban a wasu gurare. To suna zuwa daga wasu garuruwa ɗin, suna zuwa sai a sa musu littafi irin wanda za a wayar da kan ɗalibi. Ina fatar mun gane. Ko kuma abin da suke da buƙata a karanta a wancan yanki. To za a yi karatun daga irin ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5:30. Daga ƙarfe 5:30 zuwa ƙarfe 6:30 nan kuma ana duba abin da za a zo a yi tsakanin magariba da isha, tunda wannan kun san lawazim ne. To bayan haka kuma daga bayan sallar ishan kuma ku shaida ne muna zama a nan. Sai ƙarfe 10 zuwa 10:30 muke tashiwa. Sanar a koma gida a leka abin da ba a rasa ba. Ina fatar mun gane. To muna so sai ya zamanto karatu ne zai zamanto rayuwar gaba ɗaya. To wannan shine target ɗin, amma nan da shekara 10 masu zuwa. Amma wannan kun ga ba zai yiwu ba sai in ni ɗin tukunna na samu abin da zai riƙe gidana, zai riƙe wasu gurare da zan cire kafa a gwajen. Shi yasa ko yau ɗin nan sai da na yi shawarwari, kar ku manta shekara 10 na ce, amma yau sai da na zauna da wasu ɗalibai muka yi shawara da su. Na ce ku gaya mini mana wani sana'ar ne wai wadda idan an yi zai iya, ko ban je ba zan iya rikan wannan luxurious da nake da shi. Jama'a mun gane? To saboda haka waɗannan gurare guda da wannan benin namu da wancan guri da muka mallaka, to suna buƙatar kula, kuma suna buƙatar abin da zai rayar da su na gini. Mawadatanmu da suke kallonmu, suke sauraren mu a faɗin duniya gaba ɗaya, ga wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa zai iya ba da gudunmuwa, ai ga account number na masallaci ko? To ga account number na masallaci, za a iya wato tura wannan kyauta ko wannan taimakon ta wannan asusun. Kuma insha Allah ta'ala idan aka tura za ku ji mun fara project. Wancan gurin da kuke gani, idan aka gina masallacin Juma'a zai zauna a gurin. Haka ne? Kuma dalili da ya sa muka gindaya gwajen ya zama Juma'a, saboda Juma'a shi yake zamantowa senta na al'umma. Kuma in ka bawo wancan gurin kwanaki kaɗan za ka samu cewa gidaje za su isa har gwajen. Kuma ka sa la'akari daga Gafahi zuwa Seɓore, a sakankaninsu babu wani Juma'a sai gwajen. Jama'a mun gane? Da haka na sani waɗanda suke yan adawa ne za su kara jin haushi, Allah ba ku haƙuri. Wanda kuma suke masoya ne za su kara farin ciki. So wannan shine target namu kuma shine aims namu. Mu muna tafiya ne da manufa. An haife mu, mun buɗe ido mun ga ana karatu. Ba abun da ya kamata mu yi wa hidima kaman karatu. Mukan iya mu ɓata lokaci awa 2, awa 3, awa 4, awa 5 muna wato karatu da karantarwa, wannan ba mu jin komai. Ba abun da yake burge ɗalibi na ƙwarai wallahi kamar ya ga yana karatu yana karantarwa. Wannan shine target. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu akan abin da muka sa a gaba na daidai.
Abinda muka sa a gaba na kuskure, muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana kuskuren ya ba mu ikon gyarawa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Haza huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.